Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A gidan Ummi na zauna na bata tsarabar ta, sannan na bata na mutanen gidan kafin na wuce Wushishi. A can na baje sakarci na iya san raina, a can na istihara har sau biyu. Sati na biyu sai ga Sadiq, na yi mamakin da ya san ina nan. Mun gaisa cikin mutunci don yanzu wata irin kunyar shi nake ji, wanda ya ƙara tabbatar mishi cewa na amshi buƙatar shi. Tunda an ce shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Ko da ya tambaye ni matsayar magana, abin da na iya cewa Allah ya tabbatar da alkhairi. Wani irin farin ciki ne ya rufe shi wanda ya kasa boyewa har muka rabu. Kwana biyu da tafiyar shi sai ga Yaman. Ina bacci bayan azahar, zama ya sa ni a gaba. Farkawa ne na gan shi zaune a gabana. Hijab ɗina na ja tare da rufe jikina, ina ɓata rai na ce, "Wai me haka? Baka ga yadda nake kwance ba ne zaka sa ni a gaba kana kallo na? Ni bana son haka. Me kike da shi a jikinki wanda Madura ba ta da shi? Me kike ɓoyewa wanda ban sani ba? Zainab, ki faɗa min mene miki da zafi haka da zaki tura Sadiq neman aurenki bayan ke kanki kin san nafi dacewa da ke." A haka? To ni dai abin da zuciyata take so shi zan bata, kuma bana tunanin ana auren dole. Dan Allah ka shafa min lafiya. Ƙarya kike yi wallahi, ni zuciyarki take so ba Sadiq ba. Kuma na rantse miki ba za ki auri Sadiq ba, muna nan da ke. Lalle ko zan ga wanda ya isa ya bani abin da bana so. Zainab, ni kike yi wa rashin kunya? Ni sa'an ki ne da zaki na maida min magana san ranki? Me za ka yi? Lalle fa mutumin da mace ɗaya tafi ƙarfin shi shine hadda hango zama da mata biyu. Ka je ka koyi zama namiji a gidanka. Ban ƙarasa ba aka make min baki na. Lalle yarinyar nan baki da mutunci. Masu da kike yi wa cin mutunci haka, sa'an ki ne da zaki sanya shi a gaba kina mishi rashin kunya? To tattara ki bar min gidana tunda ban isa da ke ba. Cikin gunguni na ce, "Babu inda zani, kuma wallahi Dada idan bai fita rakata ba yanzu ya fara ganin rashin kunya. Mutum sai ka ce maye." Idanuwan shi ne suka yi ja sosai har kana iya hango kyallin ruwan ƙwalla a idon shi. Yau da wani ne yake kuskuren yi mishi wannan tsiyar da sai jikin shi ya gaya mishi. Amma mu wadda al'amarinta mai girma ne a gare shi. Girgiza kai ya kawai ya tashi ya fita. Zaune yake a gaban Ummi ya gama koro mata jawabi kan shi a sunkuye. Gabaki ɗaya ya koma kamar maraya, haka ya dago kanshi a hankali ya ce, "Ummi na, kullum kina tsaya kan al'amari na, yau na zo da wani al'amari baki iya cewa komai ba. Ummi, ko ke ma dai ba kya son haɗa ni da Muwadda ne?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Ko kaɗan. Ban ji daɗin abin da Muwadda ta yi ba, ka yi haƙuri. Idan ita alkhairi ce Allah zai baka ita cikin ruwan sanyi a lokacin da baka tsammata ba. Idan ita ba alkhairi ba ce Allah zai zaɓa maka wacce ta fita. Mansur, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka yadda Madura za ta shiga damuwa. Ka bi komai a sannu, ita kuma Muwadda zan same ta zan tsawatar mata." San ba haka ya mane so ba, dan shi ya nashi kawai Ummi ta ce mishi ai dole dole ta aure ka. Irin wannan al'amarin ba a cika bin shi da zafi ba, amma ya ɗaga hankalin shi gani yake yi kamar zai rasa Muwadda. Daɗin abin Ummi ta rarrashe shi sosai kafin ya tafi, amma ta ji mugun tausayin shi yanda ya uzura wa kanshi akan yarinya karama. Dole na dawo Mina dan iyaye na maza sun nemi jin ta bakina. Ina dawowa na samu Hajja, ita ma ta dawo. Na yi murna da farin ciki, sai dai yanda na ga fuskar ta ya sa ni fahimtar tana cikin damuwa. Ɗakin Baba Hamisu na je dan an ce mini yana nema na. Da sallama na shiga falon shi na gaishe shi, tashi ya daga cikin gidan ya zauna tare da cewa, "Hajjan Gwaggo, wato ba kya zama a gidan nan ko? Kin ki zama a kowane gida sai inda Hajja tana nan. Tunda Hajja ta yi tafiya kika ki dawowa, amma gashi tana dawowa kin dawo ko?" Murmushi ne idan duk lokacin da yake son ya yi min magana mai muhimmanci da haka yake kira na. Sun kuye da kaina ne na ce, "A'a, na kwana biyu ban ga Dada ba ne tunda aka yi sunan Mubina." Jinjina kan shi ya sannan ya gyara zaman shi ya ce, "Alhaji Abdullahi ya zo nema wa kanin murgayi aurenki. Dama da sanin ki ya zo?" Sun kuyar da kaina ne sosai sannan na gyaɗa mishi kai alamun i. "To kin manta da Alhaji ne?"
Girgiza kai ne, muryata tana rawa, na ce, "Don Allah kar ku yi min dole. Shikenan, amma ki yi tunani a kai." Miƙewa ne na bar falon, na je na samu Hajja tare da Jiniyo. "Mota, dan Allah ki hakura da Sadiq ɗin nan mana. Ga Alhaji shi ya fi dacewa da ke, ki duba fa yanda ya shiga damuwa saboda an zo neman auren ki." "Hajja, ki bashi haƙuri, ni Sadiq zan aura." Ina gama faɗa mata haka na shige ɗaki abina. A cikin sati 2 da aka bayyana wanda na gabatar, family ɗinmu ya ɗauka kamar za su cinye ni ɗanyi saboda na ƙi ɗan uwana na jini, na so bare. Wasu har da ce min kwaɗayi ne yake damuna. Ban kula su ba saboda na fahimci wasu har da haushi na suke ji. An sa aure na sati 3, Yaman ya zo ya fi sau 5. Zuwan shi na ƙarshe ne muka yi mugun rikici a cikin gidan, inda ya ɗaukar min yaro, ni ma na ce ban san da haka ba, tunda ƙanin uban shi zan aura. Jin haka Hajja ta wanke ni da mari. Za ta ƙara ya ce, "Ƙyale ta haka, Hajja." Ta kowaye gabana yana kallon fuska ta ya ce, "Muwadda, faɗa mun meye na miki guda ɗaya tal, ni kuma zan gyara matuƙar zaki aure ni." Kai tsaye na ce, "Ni ba na son ka kawai." Babban yatsan hannun shi yasa ya lakuce hancin shi kamar wanda yake mura ya ce, "Kalli yadda idanuna, kalli cikin idanuna ki gaya mun ba kya sona, ni kuma na yi miki alƙawarin rabuwa da ke har abada." Tattaro dukkan wani ƙwarin gwiwa ta ne na kalle sannan na ce, "Ba na son ka." Hannayen shi ya zuba a cikin aljihun wandon shi, ya ja iska daga bakin shi, sannan ya furzar. Ɗauko Jiniyo ya yi a hannun shi ya bar gidan. Da gudu na bu bayan shi na tsira ƙofar gidan, na ce, "Malam, ba ɗana. Tunda dai ƙanin uban shi zan aura." Gyara tsawo ya sai tare sakin murmushin gefen baki. Ya ce, "Ba na hanya na wuce, ina da abin yi, dan na baro a bar ƙaunata ba lafiya. Wannan kuma matsalar ka ce, ni dai ka bani ɗana." Na ce mishi cike da tsiwa. "Ba zan baki ba, kuma babu wanda ya isa ya karɓe shi. Wawuya kawai wacce bata san." Murguɗa mishi baki ne cike da rashin kunya. Yana mun kai ya bai ce komai ba ya wuce da yaron. Cikin daga murya na ce, "Allah sai ya saka min raba ni da ɗana da kai." Dariya ya sannan ya ce min, "Wan wan kenan. Har luza kika ce min ko?" Wani shiwo mun dariya yayi irin mai ban haushin nan. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ina faɗin, "Wayyo Allah na. Zai tafi min da ɗana, ku ce ya dawo min da shi." Dariya kyalkyale da ita har yana juya kanshi. Ya ce, "Ki har kin sare ne? To ni waye zan kuka? Ni da kika gama yanka min bakar magana ban mutu ba, sai ke dan ban ce miki komai ba. To gashi dai na ɗauki mallaki na dan akan idanunki uban shi ya bani shi. Ke ma na ƙyale ki ne saboda har yanzu baki san ciwon kanki ba. Yar 18 me zai dame ki tunda yanzu kike jin kuruciyarki? Na haka ni ba zan biye wa tashin girman ki ba, ki sauke min hauka da rashin kunya a kaina. Yaro na ne dai na ƙwace." Ta kowaye gabana yana kallon fuskata sannan ya ci gaba da cewa, "Sa hannunki a nan." Ya nuna min ƙirjin shi tare da kama hannuna ɗora a ƙirjin shi. Sannan ya ce, "Kin ji yadda take bugawa? Haka nake jin ki a cikinta. Motsinki, numfashinki, walwalarki. Idan na faɗa miki abin da na sani a kanki, wadda ƙaryata ni zaki yi. Wadda zuciyata ta miki mugun sanin da ko ni ban miki sanin da zuciyata ta miki ba. Na gode mu wadda." Yana gama faɗar haka ya juya zai tafi. Cikin kuka na ce, "Ƙarya kawai, me ka sani a kaina?" Jack ya tsaya a gaban shi, na je na tsaya tare da ƙura mishi ido sosai. Ya mana wankan tarwaɗa ne shi, ba baki ba ne can kuma ba za ka kira shi fari can ba. Kalar shi za ka iya kiran shi da baƙaƙen Indiyawa. Bai da yawan fara'a saboda yanayin aikinsa, amma mutum ne mai tsananin alkhairi da zumunci. Yaman ya maye gurbin kakanmu ta gurin kyautatawa danginmu da 'yan unguwarmu. Uwa uba sadaukarwar da yake wa al'ummar ƙasarmu ta hanyar jajircewarsa akan gaskiyar shi. Yaman na da haƙuri, ni ma na san da haka. A kaina yake yin kuka da girman shi don ban taɓa ganin kukan shi ba. Yana da tsayi don ya gado kakanmu. Ni ma dai ina da tsayi amma ban kai Yaman ba. Shi ya fi yaya Na'im tsayi. Tsaki na ja tare da cewa, "Me na wani tunani? Ka faɗa min me ka sani a kaina." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ban da lokacinki." Haka ya wuce abin shi, ina ji ina gani ya tada motar shi ya tafi abin shi. Zaman dirshan na yi ina kuka wiwi saboda ya tafi min da yaro na. Ji nake kamar da zuciyata ya tafi. Na jima a lungu ina kuka kafin na tashi na nufi cikin gidan, inda na samu Hajja, ita ma share kwalla take. Cikin kuka ta ce, "Duk ni ce silar wannan tashin hankalin. Ni ce na raba komai, amma rabo shine sanadi.
Muwadda, kin yi kuskuren saki reshe idan kin kama ganye ne wanda zai rikito da ke daga sama ya liƙa ki da ƙasa. Muwadda, Mansur shine masoyinki na gaskiya, amma kika guje shi. A duniya ba ni da wani buri na gan ku tare, shine fata na da wasiyata. Insha Allah, kamar yadda na rusa tubalin farko, da yarda Allah ni ce zan sake gina sabon ginshiƙin da na rusa. Ina cikin tsananin ciwon rashin ɗana, to ina zan fahimci Hajja? Ɗakinta na shiga na haye gadonta mai rumfa na ci gaba da kuka mai cin rai. Ina jin baƙin cikin abin da ya mani ya mini. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai Abuja. Ya yi iya ƙoƙarin shi ya manta da komai, amma ya kasa. Da ƙyar Allah ya kai su gida lafiya. Yana fakin ya ciro wayar shi ya kira Asim. Na Allah gobe ka zo da wuri, zan baka aiken mu wadda ka kai mata. Kasa kiran ya juya ya kalli Jiniyo da ke bacci. Soyayya uwar yaron ya ji ya koma mishi kan yaron. Duk da zuciyar shi bata sadu da ba, amma dole ya hakura da ita tunda ya mata alƙawarin hakan. Fita ya je inda yaron ke kwance ya ɗauke shi ya saba a kafaɗar shi. A nitse ya shiga cikin gidan shi inda ya samu Madura kwance, alamun tana jin jiki. Ya kura mata ido, ta ƙara haske sosai, hancinta ya sake fitowa. Kwantar da yaron ya isa gabanta tare da shafa fuskarta. A hankali take motsa idanuwanta har ta buɗe tara kan shi. Idanuwanta ne suka cicciko da ƙwalla, ta buɗe baki ta ce, "Hero, shine kai tafiyar ka baka tsaya ka ji me ke damuna ba, ko dan baka so na ne ka fi damuwa da Mawadda da al'amuranta?" Miƙewa ya kwashi wayar shi zai bar gurin, riƙo hannun shi tayi za ta yi magana, idanuwanta ya sauka akan Jiniyo da ke kujera two-seater. Wata irin zabura ce ta ce, "Kut, yaron mu wadda ka kawo min gidana wallahi ba za ta sa'o ba." Bincike hannun shi yayi tare da barin gun. Da sauri ta miƙe za ta bi bayan shi. Ya ce, "Tunda na iya rasa macen da zuciyata take so na yi haƙuri, ke wace ce da ba zan iya rabuwa da ke ba? Wai Madura, ni ne nake son ki ko ke ce kike so na?" Jikinta ne ya ɗauki rawa, cikin tashin hankali ta ce, "Ni ce." "To ki haɗa kayanki ki je gidanku, ni zan tafi karatu ne tare da yaro na. Dan Allah ka yi haƙuri, ko dan albarkacin cikin jikina ka yi haƙuri, ba zan kuma ba wallahi. Zan riƙe yaron tsakani da Allah, Hero, ka yi haƙuri." Riƙe hannun shi tai tana ba shi haƙuri tare da fashewa da kuka. Ƙwace hannun shi ya shige ɗakin shi ya bar ta durƙushe tana kuka. Can ya fito sakamakon kukan Jiniyo. Ganin ta ya kwance cikin amai, ɗaukar Jiniyo ya zo gaban ta ya saka hannun shi ya ɗaga ta tare da rungume ta suka shiga ɗakin shi. Zaunar da ita ya sannan ya kwantar da Jiniyo tare da cire mishi kayan jikin shi har da pampers ɗin jikin shi, ya shiga da shi ban ɗaki. Ya mishi wanka sannan ya fito da shi. Ya ajiye shi a gado zai fita, aiko ya saka mishi kuka. Ɗaukar shi ya je ya haɗa mishi tea mai kauri sosai, ya dawo ɗakin ya saka mishi kayan shi sannan ya zauna ya fara bashi tea ɗin har ya ƙoshi. Bingirewa ya a jikin shi ya fara bacci sannan ya kwantar da shi a gefen Madu. Fita ya gyara falon tsaf sannan ya dawo ya sa ta a gaba ta yi wanka, ya kai ta ɗakin ta ta sa kaya. Zai fita ta ce, "Ka yi haƙuri Hero." Ficewa ya daga ɗakin bai ce mata komai ba, ɗakin shi ya je ya saka Jiniyo a gaba yana kallon fuskar yaron. Ki ya ɗauka ya fita da sauri har zai wuce ya leƙa Madu tana kwance, ce, "Me zaki ci?" A hankali ta ce, "Pizza kawai zan ci." Gyaɗa mata kai sannan ya fita daga ɗakin. Bayan kusan mintuna 30 sai gashi da manyan leda ya shigo ɗakin ta ya ajiye mata don tana bacci. Jan yatsa kafar ta ya ta buɗe idanuwanta, da ido ya mata nuni da abincinta. Da sauri ta miƙe ta ja ledar tare da buɗe takawai ɗin ta tsoma hannu ta fara kai loma. Girgiza kai ya tare da ficewa daga ɗakin, yana shiga ya samu har lokacin bai tashi ba. Ya buɗe ƙaramin firij ɗin ɗakin shi ya saka ice cream da ya kawo mishi da kuma chocolate. Kayan sawa ya siyo mishi sun fi kala 10, ya zazzage su yana kallon girman su. Dan shi kwaso su kawai yayi. Yana gama gani ya tashi ya shiga jera su a cikin wardrobe ɗin shi. Yana gama ya zauna tare da ƙura wardrobe ɗin ido. Kiran sallah azahar ne ya sa shi miƙewa zuwa ban ɗaki ya alwala. Ya fito ya nufi masallaci. A wannan ranar duk wanda ya kalli Yaman sai ya san yana cikin damuwa. Yana dawowa sallar la'asar ya fita ya haɗa duk wani abin da yake mallakin mu ni da Jiniyo. Ya kawo gida. Nama kuɗin da Hajji ta bashi kwanaki ne ya saka a hannun jari. Kuma alhamdulillah idan juya kuɗin ake, Allah ya sa mishi albarka. An samu riba a ciki. Ganin haka ai kuma a sake ɗiban ribar mu ya saka hannun jari a NNPC. Shi kam kuɗin da ake samu ya fi na kamfanin farko da ya sa mana. A yanzu ya kuma sakawa a cikin kamfanin gas da kuma na Dangote. Duk inda ya san za a sami wani abu akan hannun jari Sai ya yi mana, don har account ya buɗe da sunan Jiniyo. Don haka ya tattaro duk wani abu wanda yake mallakin mu ya zuba a jakar kuɗin da Hajja ta bashi watannin baya, sannan ya ajiye a ɗakin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.